Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ɗan takarar gwamna na jihar Kaduna a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, Isa Ashiru Kudan, ya bayyana cewa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na jin tsoron Malam Nasir El Rufa'i. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Ɗan takarar gwamna a jihar Kaduna ƙarƙashin inuwan jam'iyyar ADC, Isa Ashiru Kudan. Isa Ashiru Kudan ya bayyana cewa ana ci gaba da tsare tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ne saboda tsoro da ake masa daga ɓangaren gwamnati. Isa Ashiru ya yi wannan furci ne a wani taron siyasa inda ya ce shugabanni da ke mulki ke har da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na nuna tsoro kan tsarin El Rufa'i a fagen siyasa. A cewarsa suna tsoron El Rufa'i ne shi yasa har yanzu yake tsare. Wannan ba wai batun doka ba ne kawai, batun siyasa ne. Ya kuma kara da cewa kalaman da wasu ke yadawa kan rashin iya El Rufa'i yin magana da Ingilishi na daga cikin abin da ya kira farfagandan siyasa, yana mai cewa irin waɗannan maganganu ba su da tushe. Isa Ashiru ya ce dole ne a ringa bambanta siyasa da batun doka da adalci, yana mai kira ga gwamnati da ta girmama 'yancin kowane ɗan ƙasa tare da bin ka'idodin dimokuraɗiyya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.